أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Ya Allah, ka sanya mu a cikin bayi waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka, don girman Alƙur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi shine nafilan daren 28 a cikin watan Ramadana don neman yardan Allah. Na'am, wato dare-daren yau kenan, yau dare-dare Asabar shine dare na 8 a cikin watan Ramadana. Don haka wannan nafilan da ake yi shine kamar haka. Ana yin nafila raka huɗu, sallama biyu. A kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Inna anzalnahu fi lailatul qadr zuwa ƙarshen sura. Ana karanta kafa 10. Idan aka hidar da sallan da baki ɗaya, sai a yi wuridin sunan Allah mai girma, Ya Karimu, Ya Karimu, kafa 100. Ana yin nafila raka huɗu, sallama biyu. A kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Inna anzalnahu fi lailatul qadr kafa 10. Idan aka hidar da sallan da baki ɗaya, wato bayan sallama na huɗu kenan, sannan sai a yi wuridi sunan Allah mai girma, Ya Karimu, Ya Karimu. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya sa mu a cikin yardaddunsa, ya sa mu a cikin intattu don darajan Alƙur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.